Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwar Gidan Hada-Hada, wanda Emi Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. Inda a koda yaushe wannan shirin namu yana shahara wajen kawo muku manyan mutane wanda 'yan kasuwanni sun yi shura a harkar kasuwanci. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro su ji sunanka da kuma matsayinka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Honorable Goniya Garba, Chairman na Akure Cattle Dealers, Ondo State Cattle Market.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Menene ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Kasuwanci na gade shi daga iyayena ne. Tun tashi na, na tarar da iyayena sana'ansu, to shine abin da ni ma ya jawo ra'ayina na bi wannan layin.
To, ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar wannan kasuwa.
Wannan kasuwa iyayenmu suka kafa shi. Suka kafa kasuwan nan ranci ina ce yanzu zai kai kamar misali a ce shekara 40 ko 45 iyayenmu suka kafa. To bacin iyayenmu, wanda ya tsufa ya tsufa, wanda ya rasu ya koma ga Allah. To yau kuma Allah ya kawo mu lokaci zamani, Allah ya kawo mu mu yanzu on board. Kuma ga shi alhamdulillahi, shugabanci na Allah ne, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Ba ilimi ba, ba wayo ba, ba kuma kuɗi ba. To jama'a, zaman lafiya da mutane. To jama'a suka duba cancanta na suka bani shugabanci, kuma alhamdulillahi ina managing ɗinsu, su kuma suna managing ɗina.
Wane irin nasarori ka samu a cikin harkar kasuwanci?
To alhamdulillah, nasarori da yawa muka samu. Na ɗaya muna zaune lafiya, na biyu kuma alhamdulillah muna kawo dabbobinmu muna siyar, kuma waɗanda suke siya a wurinmu su ma suke siya, kuma muna zaune da su lafiya.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
A gaskiya bana ce, suna da yawa. Suna da yawa matasan da suke ƙarƙashina.
Me yake kawo muku koma baya a harkar kasuwancin ku?
Me yake kawo?
Koma baya.
Eh, abin da yake kawo mana koma baya a harkar kasuwancinmu, dama shi siye da sayarwa yakan ba da riba, yakan ba da faɗuwa. To, muna tare da mahauta, mahauta akwai irin namu na arewa, akwai kuma mutanen ƙasa da muka zo muka tarar. A yawancin kasuwancin da muke yi da su muke yi gaskiya. Akwai waɗanda suke zuwa 'yan ceremony, suna zuwa su zama irin burial, wedding ceremony haka, amma akwai mahautan da kullum muke tare da su, su siya su je su yanka. Gudunmawoyi ma nake ba da da yawa, saboda saniya ta gadi daji, manoma suna daji. Irin waɗannan matsaloli in suke tasowa, to ina ba da gudummawa akan zaman lafiya don su zauna lafiya.
Ranka ya daɗe, mu dawo wannan kasuwa taku ta Zango. Wane irin hada-hadar kasuwanci kuke gabatarwa a cikin wannan kasuwa?
Gaskiya kasuwancin da muke a nan, farko dai kasuwan nan an gina ta akan dabbobi, akan shanu. To amma ka san kowane lokaci da lokacinsa. Yanzu mutane, lokacin da aka kafa kasuwan nan, mutanen da suke ciki ba sa yawa, ƙalilan ne. Amma yanzu mutanen da suke kasuwan Najeriya gaba ɗaya tana nan, kuma mutane kullum ana kan samu ci gaba da ƙaruwa. Jama'a da yawa, akwai masu sana'an, akwai 'yan shago, akwai dabbobi, akwai shanu, akwai awaki, akwai raguna. Ba abin da babu a cikin yanka dabbobi gaskiya, saboda muna da nan abattoir, slaughter inda ake yanka shanu nan baya. A duk garin Allah ya waye ana yanka saniya kusan 60, 70 a kowane rana.
To yanzu muka dawo, kamar adadin kamar mota nawa ake saukewa, kuma wannan kasuwar a Ondo State ita ce babbar kasuwa da take ba da dabbobin da ake buƙata?
Gaskiya dai a sani na dai a Ondo State kasuwan shanu dai kan ba kasuwan da ya kai wannan girma. Ƙaranci in lokacin season ɗin shanu ne, a sati ina gani za mu sauke tirela 20 ko fiye da 20. In kuma akwai lokuta da ba kasuwa sosai, to duk sati muna sauke kaman tirela 10 ko 12 haka.
Ranka ya daɗe, wane irin tsari ka yi wa wannan kasuwa ta fannin, tunda akwai fanni-fanni daban, don sauƙaƙa gabatar da mulkinka da kuma samar da zaman lafiya da ci gaban kasuwa?
Eh, gaskiya akwai tsari iri-iri saboda ni general chairman ne na al'umma gaba ɗaya, amma muna da akwai branches chairman, akwai chairman dillalai, akwai chairman awake, akwai chairman 'yan ajawo. Muna da chairmomi da yawa. Akwai chairman 'yan shaguna, akwai kuma chairman na 'yan fashion designer, babu irin, amma duka abin da muke yaƙi a kai zaman lafiya ne.
Ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kake na ƙara zamanantar da wannan kasuwa a nan gaba?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Zamani Allah shi ke zamani. Amma alhamdulillah ina iyakan ƙoƙarina in ga cewa wannan nauyin da Allah ya aza mun, in sauke lafiya. Ina son duk in na waye gari na zo na shiga kasuwa, ina son in ga al'ummata suna zaune lafiya, suna kasuwancinsu lafiya. Shine daɗina da daɗinsu. Suna zaune lafiya, muna zaune lafiya. Kuma ƙoƙarina akan cewa wannan kasuwa, kamar yadda na faɗa baya, iyayenmu suka kafa shi kuma da kuɗinmu muke zuwa muke siya dabbobi daga arewa. Amma ƙoƙarin da muka yi, muna son tunda yanzu Allah ya ba mu gwamna wanda yake son mu 'yan arewa, bai da ƙabilanci, ya riƙe mu da mu da 'yan ƙasa duka abu ɗaya. To insha Allahu muna tare da gwamnatin ta Ondo State, muna zaune lafiya da ita. Kuma duk abubuwan da ina gani gwamna zai yi ma wasu community ko wasu ƙabilu, to ni ma ina kan ƙoƙarin duk abin da zai kawo ci gaba ga wannan gurin. In Allah ya so ya yarda ina ƙoƙarin yin haka. Dan abubuwan ci gaba da nake son kawo suna da yawa.
To, ranka ya daɗe, wannan babbar kasuwa, wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku, walau a nan kudu ko kuma arewa. Wane hanyoyi mai shirin mu'amala da ku zai bi?
Eh, kamar yadda na faɗa tun baya, mu mu'amalar mu a nan siya da sayarwa ne kuma dabbobi ne. Yauwa, maybe wala Allah ya zo ya ce zai je ya siya saniya ya kawo ya siyar. To in ya je ya siya dabbobinsa ya kawo su kasuwa, in akwai ɗan garinsu a nan zai iya sauka a hannun shi ya siyar masa kayansa, ya tattara kuɗinsa ya bashi. In kuma babu, wani zai nemi chairman, maybe chairman zai, tunda chairman na kowa ne, ko abubuwa suna ma chairman yawa, chairman zai iya nemi na gari ya haɗa su da shi su yi business tsakaninsu, kuma Allah ya raba lafiya.
Cikakken address ɗinka da kuma lambar waya ga mai sha'awar mu'amala da kai.
Okay, address ɗinmu shine nan, Kilometer 4, Ado Ekiti Road, Sango Cattle Market, Akure, Ondo State. Lambar waya na kuma 080 37 69 7780. Sunana kamar yadda na faɗa da, sunana Honorable Goniya Garba, Chairman Akure Cattle Dealers, kuma former SA Ondo State Governor, Hausa and Arewa Community.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma ciyaman a wannan kasuwar, kuma ba ma iya ciyaman ba ne ba, akwai sauran muƙamai da aka riƙe. Ranka ya daɗe, mun gode da wannan lokaci.
Yauwa, sannu da na gode da zuwanku.